Tawo. Tawo. Zan faɗa insha Allah. Bari mu je. Shahi na 11. Shahi na 11 ya ikhwani ko? To ina? Aka yi 12 na. Shahi na 11. Eh? Shahi na 11, na ga na 11, to daga sama ko ƙasa? Tsakiya. Eh? Ya ikhwani baka ba'du ahlillahi? Eh? Shekara ta nawa? Zai kai shekara ta nawa daga ƙasa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Ta 11? To. To. Huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. To, ƙala ta'ala. Oh. To, na gani. To, wa man ahsana qawlan, watan inda Allah ya ce, ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Shin wane ne mafi kyawun zance daga wanda ya yi kira zuwa ga addinin Allah, kuma wa amila salihan, ya zan yana aikatawa aiki na gari, wato abin gada yake kiran mutane zuwa gare shi yana ƙoƙarin aiki da shi. Wa ƙala, ya ce, innani minal muslimin, lalle tabbas ni ina daga cikin musulmi waɗanda sun ka jawo ga abin gada nake kiran ku zuwa gare shi. To babu wanda yi mai wa'azi, mai kira zuwa ga addinin Allah, babu wanda yi shi kyaukyawan zance, musamman dai in yana aiki gwargwado da abin nan da suke faɗa, to babu wanda yi shi kyaukyawan zance. Ya ikhwani, ya ku ’yan uwana musulmi, baka ba'adu ahlillahi, sashe daga cikin bayin Allah ya yi kuka. Faƙala, sai ya ce, inna ulama as-su'i, haƙiƙa miyagun malamai, jalasu ala ɗariƙil akhira, sun zamne akan hanyar lahira. Faƙaɗa ul ibada, sun ka yanke bayin Allah, anillahi, daga Allah. Miyagun malamai. Saboda mi? Su malamai ane musu biyayya. To in ya zan ba su cikin ahlul zikir ansarur rahman, to sai ya zan su kange mutane daga addini, saboda biyayyar da ake yi zuwa gare su, hasken ilimin nan an san suna da shi. Sai to ai ga mallan wane ne. Don haka to shine nan ya ce sashe daga cikin bayin Allah malamai yayi kuka, ya ce miyagun malamai sun danne, sun zaune ala ɗariƙil akhirati, akan hanyar lahira, sun ka raba bayi daga ubangijinsu. Ya ikhwani almuslimin, ya ku ’yan uwana musulmi, watlubu ulama addini, ku nemi malaman addini, ahalar zikiri, waɗanda ake kira ahalar zikir, ansarin rahmani, mataimaka addinin Allah, haisu kanu, duk inda suka zamo. Hum, su, barakatu ahlil ardi, albarkan mutanen ƙasa ne. To abin da yasa an kace ku neme su, litaslamu, don ku tsira, Don ku tsira minal kubri, daga kafirci alƙauli wal fi'ili wal bid'a, don ku tsira daga kafirci na faɗan magana da kuma kafirci na aikace. Kenan kafirci ana samu ne ta hanya biyu. Akwai na zance, akwai na aiki, duk ana samu. Sunan ku tsira daga bid'a, abin da ba bin sunnan manzon Allah ba. To lalle sai da malamai ake sanin waɗannan. In ba a shiga makaranta ba, an ka bi malamai, ba a sanin kafirci na faɗa, ba a sanin kafirci na aiki, sai wanda aka hili ƙarara. Sai wanda aka fili ƙarara, shi ɗaya za a iya sani. To akwai wanda ya zan ba ga fili yake ba, dole na mutum sai ya yi karatu zai iya gano su. Akwai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, dole sai an bi malamai. Kaga Shehu ya yi Nurul Albabi, hasken hankula, wanda ya bayyana abubuwa waɗanda ke sa mutum shi ridda daga musulunci. Ina ganin kusan wajen ko su tara na ya kawo ko abin da ya haka nan. Kaga dole sai da karatu, dole sai da karatu. In ba a yi karatu ba a gano waɗannan. Wa amma ahlul zikir, amma waɗanda ake kira ahlul zikir, to ga sunan Shehu zai faɗa. Fa huwa anna kulla ijtima'in fihi wasfani al-ilmu wat-taqwa, wa huwa min ulama'i ad-din ahli dhikri ansarir Rahman. Yace abin da a wato ahlul zikir, dukkan haɗuwa wadda ta haɗa sifa guda biyu, duk mutumin da ya dan ya haɗa sifa biyu, al'ilmu wa taqwa, ilimi gashi yana da shi, tabbas an san malami ne, sannan wa taqwa kuma yana da jin tsoron Allah, yana aiki da abin nan da ya sani gwargwadon hali, gwargwadon ikonsa. To wanda duk ya zan ya haɗa biyu ɗin ga, to lalle yana cikin ahalul zikir, mai tsoron Allah na, yana da riko da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ƙwarai ƙwarai, baya son a saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk al'amura na addini gwargwadon iko ne, an san yana da riko game da su. To wannan duk wanda a haka yana cikin ahalul zikir. Ba a cewa sai mutum ya dan 100% ga wanga lokaci yana da wuya, amma dai yana da kamun kai ne gwargwadon iko, kuma yana da ilimin gwargwadon iko, an san ya san shi. To wanda duk a haka yana cikin ahalul zikir, waɗanda an ka ce a tambayi addini gare su. Fa huwa min ulama addini ahlul zikri ansarir Rahman, yana cikin ainihin ulama addini, malaman addini waɗanda ana kiransu da suna ahlul zikri ansarir Rahman, waɗancan da Allah ya ce a tambaye su, fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi malamai ahlul zikir in kun kasance ba ku sani ba ga matsalolin da sun ka shahe ku na addini, to ku tambaye su, ku yi karatu gare su, ku binciki addinin ku ga ahlul zikir. To ahlul zikiri mun riga mun ambace Shehu ya yi bayani wanda ya haɗa abu biyu, ilimi da tsoron Allah. Wato yana da ilimin kuma yana aiki da shi gwargwadon iko, to yana cikin ahlul zikir. Bai haɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai zama saddun ga wanda duk ke son shi bi sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙoƙarin bayyana mai haƙiƙanin abin da as-sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don shi bi. Bai zan saddun an sabilillahi ba, ba mai kange mutane ne ga hanyar Allah ba. To wanda duk akan ga, ku rataya addinin ku, babu komi ku tambaye su, zai tserar da kai, don yana yi ma bayani akan abin da as-sunna, yana yi ma bayani akan abin da bid'a, Yana bayyana ma abin da a kafirci na zahiri, kafircin nan da wanda a ɓoye. Yana bayyana ma muhlikatu, miyagun halaye na zuciya waɗanda ba su da kyawu, masu halakar da mutum. To duk yana yi ma bayani akan wannan. Don haka su ake tambaya. Tambayar su tsira ne, samun tsira ne daga kafirci na magana da kafirci na aiki, tsira ne daga bid'a bayyananna da ɓoyayya. Bin su wajibi ne. To, wa man lam yajtami, na'am, ina ne? Wa man lam yajtami fihi alwasfani, Shehu ya ce to duk wanda bai haɗa sifar gaba guda biyu, sifofin ga guda biyu, wanda duk bai haɗa su ba, al-ilmu wattaqwa, ilimi da tsoron Allah, wanda duk bai haɗa su ba, to fa huwa min ulama'is su'i, shi yana daga cikin miyagun malamai, ahalil gaflati, ma'abuta rabkana, ansarir shaytani, mataimaka shaiɗan. Kaji, wanda duk bai haɗa sifofin ga guda biyu ba, ga ilimin akwai shi kuma ga tsoron Allah, ma'ana yana aiki da shi, to lalle wannan shina cikin ulama'us su'i. O'o, to lalle kam. To. Ahlul gablati ansari shaitan, rabkanannin malamai, ma'abuta rabkana kuma mataimaka shaiɗan. Taimaka mu suka shaiɗan ga halakar da mutane. Ya ikhwani, ya ku ƴan uwana, iyyakum bizahabi ila mawdi'il bid'a. Ina kiran ku ya ku ƴan uwana musulmi, kashedinku da tafiya ila mawdi'il bid'ati, zuwa ga wurin da ya zan ake yin bid'a. Bid'a duk abin da ba sunnan manzon Allah ba, duk abin da ba manzon Allah ya zo da shi ba, kuma ba a samo daga sahabbai ne ba, da tabi'ina da tabi'it tabi'ina. To duk abin da ya zo bayan hawan ga uku bid'a ne, rabu da shi. Hawa uku: sahabbai, tabi'ina, tabi'it tabi'ina. To abin da duk ya zo baya gare su, nemi bayani a kai ne ka samu miye madogara a kansa. In baka samu madogara a kai ne ba, an samo shi daga sahabban manzon Allah ko kuma daga tabi'ai, to sai ka bar shi kawai, bid'a na. Ko kuma ƙaramin takaitaccen bayani, abin da bai cikin Qur'ani, bai cikin sunnan manzon Allah, to bid'a na. Haka shi ya bayani cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. To, wa kullu man ijtama'a fihi ar-rijal, wa kullu man ijtama'a fihi ar-rijal wan nisa'i min nikahin wa aqiqatin wa janazatin wa sadaqatin lil mayyit wa ghairi dhalik min mawdi ijtima'ihim mimma la yuhsa. To, Shehu ya ce wa kullu man ijtama'a fihi rijalu wan nisa, dukkan wurin da ya haɗa nau'i biyu, maza da mata, min nikahin, abin nan aure na, wa aqiqa, ko zanen suna ne, bukin suna kenan, inda ya haɗa maza da mata, to ka shedinka da shi. Wa janazatin, ko ma jana'iza ce, jana'iza, to ko da ita ce, in dai ta haɗa maza da mata, to kakka zo. Wa sadaqatin lil mayyit, haka nan sadaka ga mamaci. An dafa abinci, an kira mutane maza da mata, to abin da wanda duk ya zan haka nan, in dai ba keɓance matan can an ka yi ba, wani wuri daban an ka kai musu nasu can, Su ko maza nasu wuri daban, ko wani bai ganin wani. In ya zan haka ya halatta, amma in ya zan haucina ake, to wannan haramun ne. Wa ghairi zalika min mawdi ijtima'ihim, Shehu ya ce da wani wannan daga cikin wuraren ijtima'ihim, haɗuwarsu, mimma la yuhsa, wato abin da ba shi ƙyarguwa. Tilka sadaqa, waccan sadaka ɗin da mun ka ambata, allati ala hazihi hala, wadda ya zan akan wannan hali, to la tanfa'ul mayyit, ba ta unhwani ga mamaci. Aikin banza na an kai, an kashe dukiya ga banza, Allah bai ba da lada ko kaɗan ne. Wa fi risalati Muhammad ibn Yusuf ibn Ibrahima, ya zo cikin wata risala ta Muhammadu bin Yusufa bin Ibrahima, ɗan ɗan Yusuf ɗan ɗan Ibrahim, ya ce, ban ji ba. To haka ne, la tanfa'ul mayyit, ba ta unhwani ga mamaci. To ya samu ku ijma'an? To ni ya ƙetare kenan, bai sa shi ba. Yace la tanfa'ul mayyit ko ijma'an, ko bisa ga ijma'in malamai. To sannan mi? To lakin idza wafaqatis sunna. To ko dai, lalle kam. Wa fi risalati Muhammad ibn Yusufa, ya zo cikin risala ta Muhammad bin Yusuf ibn Ibrahima, ya ce na'am, haka ne, as-sadaqatu, ita dai sadaka, tanfa'ul mayyiti, tana amfanin mamaci, ijma'an, bisa ga haɗuwan malamai duka, lalle tana da amfani ga mamaci. Amma sai dai inda za ta amfana, lakin sai dai iza wafaqatis sunna, in ta dace da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to nan take da amfani ga mamaci. To mi a dacewarta da sunna? Wa huwa wa hiya, ita sadakan nan, an tuf'ala, a aikata ta, bi gairi jam'in nasu, ba tare da tara mutane ba. To in an ka yi ta haka nan, wato jam'in nasu nan yana nuhin haɗa maza da mata. Shi ya abin ne, banda in ya zama maza ɗaya ne an ka kira, abokani da makwabta da sauran ‘yan uwa, wannan babu laihi. Amma in ya zan an haɗa maza da mata, ko kuma an ka keɓance wurin maza daban, wurin mata daban, to wannan babu komi. Wa fi risalati Abi Muhammadin, ya zo cikin risala ta Abu Muhammad, waton risalatu ibn Abi Zaid al-Qirawani kenan, ya ce wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqati sunna. Aiki baya unhwanasuwa, niyya ma don kayita ba ta da unhwani, duk koya da ka ƙudurta ta ta yi kyawu, ba ta da unhwani illa bi muwafaqati sunna, sai abin da za a aikata ya dace da abin da sunnan manzon Allah ta yi umarni a kansa. Ma'ana kenan ya dace da sunna. In bai dace da sunna ba, to babu wani amfani. Waton aikinka sai ya zan bai yi kyau ba. Sharaɗin aiki ya zan ka yi shi ne bisa ga yadda shari'a ta hora, shi ne yadda sunan manzon Allah ta yi umarni. Sannan ya kasance kuma ka yi niyya kyaukyawa. To in ya zan haka, sai Allah shi karɓa da rahama ta yi. To amma in bai zan haka nan ba, sai ya zan mutum ya wahala gaban da. Wa kadhalika, menene nan? Fida'ul lil mayyit, haka nan fida'in da ake yi ga mamaci, fansa. To in waqa bi ghairi jam'in nasi, in ya afku ba tare da tara mutane ba, wa illa, in ko sai da an ka tara mutane, fala, baya da wani unhwani.
Li'annahu bid'atun, domin fida'in nan bid'a ne. Kaji abin da Shehu yake. Ko an san fida'i ko? Eh? A'a, ba a san fida'i ba. Fida'i shine a tara mutane a yi waɗansu askar kamar hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah 70,000, a ba da lada ga mamaci. To in ya zan da tara mutane ga abin da Shehu ya ambata nan, to bai da unhwani ga mamaci. Eh? Aka duk bid'a ce. Gashi wanga an ce bid'a ta, balle wancan ma da ba a san haka nan ba shar'ance. Ai kai ake nema ka karanta Alƙur'ani don ka samu lada, ba ka yi kyauta da shi ga wani ba. Tunda aikin ibada ne, kana yin aikin ibada kai bayar ga ka bayar da shi ga kyauta ga wani, wannan sai iyaye kawai, uwa da uba. Lokaci yayi. To, alhamdulillah. Nani ya ikhwani ko? To. To, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.